Wai me yake faruwa a Najeriya ne? Matsalar tsaro, matsalar tsaro dai ta ko'ina? Duk saboda hare-haren 'yan bindiga da masu satar mutane don neman kuɗin fansa. A makon da ya gabata, an sace fiye da ɗalibai 10 na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, aka yi jeji da su. A yanzu haka kuma mutanen suna neman zunzurutun kuɗi har naira miliyan 270 a matsayin kuɗin fansa. Baya ga wannan kuma fa, an sace wasu manyan jami'an 'yan sanda 12 waɗanda suka fito daga jihar Borno akan hanyar su ta zuwa Katsina. Aika aikar da maharan nan suke yi a arewacin Najeriya sun jefa mazauna waɗannan yankuna na birane da karkara a cikin halin firgici da ɗimuwa. Tun ana sa ran gobe-gobe za a magance wannan matsalar. Ga dukkan alamu al'amarin na neman ya gagari kundila. To ku a matsayinku na 'yan Najeriya, ta wace hanya kuke ganin ya kamata a warware wannan matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar? Sai ku je wajen yin tsokaci domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. Muna dakonku.